بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به واتبعه واتبع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da rahamarsa da kyautarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ka cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, alhamdulillah, muna ci gaba da tarihinmu na halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wato, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya busa rai ga Annabi Adam, Annabi Adam, wato wannan ruhi ya gama jikin Annabi Adam, ya zama nama, ƙashi, gurin gutsi, tantakwashi, majina, jini, farce, laka, gashi, sunkof. Annabi Adam ya zama ya juye daga barin taɓo, ya koma izuwa wannan jiki irin wannan. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sa mala'iku suka ɗauko mimbari, sai aka ɗora Annabi Adam a kan wannan mimbari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mala'iku su ɗauki wannan mimbarin da Annabi Adam yake a kai, su ɗora a kafaɗunsu, a zagaya da Annabi Adam malakutan Allah da ainihin fadoji na Allah da ainihin irada da ƙudura na Allah subhanahu wa ta'ala a sammai baki ɗaya. Annabi Adam ya ga ƙudurar Allah da iradar Allah da malakutan Allah da fadojin Allah. Ai, waɗannan mala'iku aka ɗauki Annabi Adam suka ɗora a kafaɗunsu a kan wannan mimbari, sai da aka shekara 100 ana zagayawa da Annabi Adam waje bayan waje, guri bayan guri, fada bayan fada, malakutai na Allah. Annabi Adam yana zagayawa shekara 100 sai da aka yi. Bayan an yi shekara 100, Annabi Adam aka dawo da shi wannan muƙami na Annabi Adam. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya halicci wani irin wato doki na muski, wannan dokin ana ce mara Maimuna. Allah ya ce mala'ika Jibril ya ɗora Annabi Adam a kan wannan doki. Aka ɗauki Annabi Adam, aka ɗora shi a kan wannan doki da Allah ya ƙaga. Mala'ika Jibril yana riƙe da ragamar wannan dokin, Mika'il yana ta daman wannan dokin, Israfil yana ta hagun wannan dokin. Allah ya ce a zagaya da Annabi Adam cikin da'irar mala'iku su ga Annabi Adam. Aka zagaya da Annabi Adam, duk inda aka zagaya da Annabi Adam, Annabi Adam sai ya ce, "Assalamu alaikum ya ayyuhal mala'ikat." Amincin Allah ya tabbata a gare ku, ya ku waɗannan mala'iku. Mala'iku su ce, "Wa alaikas salam wa rahmatullah wa barakatuhu." Kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka da rahamar Allah da albarkar Allah. Sai da aka shekara 40 ana zagayawa da Annabi Adam da'irar mala'iku waje bayan waje. Annabi Adam yana sallama ga mala'iku, mala'iku suna dawo da amsa ga Annabi Adam. Allah ya ce, "Ya Adam, wannan gaisuwa ce da zan sanya ta a tsakaninka da zuri'arka har ila yaumil ƙiyamati." Wannan sallama kenan. To, Annabi Adam, bayan an shekara 40 aka dawo da Annabi Adam, Allah subhanahu wa ta'ala wato sai ya ɗauki wannan haske na Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, Allah sai ya sanya shi a tsatsan Annabi Adam. Ai da Allah ya sanya shi a bayan Annabi Adam, mala'iku sai suka yi sahu-sahu suna duba zuwa hasken manzon Allah da ke bayan Annabi Adam. Annabi Adam sai ya ce, "Ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, mala'iku suna sahu-sahu a bayana, me suke kallo?" Sai Allah ya ce, "Ya Adam, suna duba ne zuwa hasken Annabi Muhammad." Sai Annabi Adam ya ce, "Ya Ubangiji, wane ne shi wannan?" Sai Allah ya ce, "Ya Adam, wannan wato zan fitar da shi ta tsatsanka, ta zuri'arka, ya Adam, ba don shi ba da ban halicce ka ba." Sai Annabi Adam ya ce, "Tsarki ya tabbata gare ka, a dawo min da wannan hasken fuskata ta yadda mala'iku za su dinga fuskanta ta." Allah sai ya cirato wannan haske, sai ya manna shi a nan goshin Annabi Adam. Ai mala'iku suka dawo gaban Annabi Adam, suna sahu-sahu suna kallon Annabi Adam. Annabi Adam ya ce, "Ya Ubangiji, a sanya min wannan haske a ta inda ni ma zan dinga kallon wannan haske." Sai Allah ya ɗauko hasken Annabi Muhammad, sai ya sanya shi a hannun Annabi Adam, wannan sabbaba kenan. Annabi Adam ya ce, "Ya Ubangiji, shin akwai ragowar wani haske daga cikin wannan hasken?" Allah ya ce, "E, ya Adam, akwai. Akwai hasken sahabbansa guda huɗu, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu." Annabi Adam ya ce, "To ya Ubangiji, a sanya min hasken." Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sanya hasken Annabi a Sayyidina Abubakar a hannun ɗan yatsan Annabi Adam wannan. Ya sanya na Sayyidina Umar a wannan, na Sayyidina Usman a nan, na Sayyidina Ali bin Abi Talib a nan. Allah ya cika hannun Annabi Adam da hasken manzon Allah da waɗannan sahabbai na manzon Allah. Shi yasa waɗannan sahabban Annabi suna da girma, suna da daraja, suna da martaba da matsayi da muƙami da falala da ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya cika Annabi Adam, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sanar da Annabi Adam sunayen abubuwa baki ɗaya. Ai Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, "Wa allamal Adamal asma'a kullaha." Allah sai ya sanar da Annabi Adam sunayen abubuwa baki ɗaya. Malamai an yi saɓani a kan me Allah ya sanar da Annabi Adam. Wasu malaman suka ce Allah ya sanar da Annabi Adam sunayen mala'iku baki ɗaya. Ya san wannan sunansa Jibril, aikinsa kaza, Mika'il aikinsa kaza, Israfil aikinsa kaza, Azra'il aikinsa kaza, Maliku aikinsa kaza, Durwanu aikinsa kaza, Raqibu aikinsa kaza, Atidu aikinsa kaza, Munkarin Nakirin aikinsa kaza. Ya san wannan sunansa mala'ika Ismail, aikinsa kaza, mala'ika Ruman aikinsa kaza. A taƙaice dai mala'iku Allah ya sanar da Annabi Adam. Wasu malaman suka ce a'a, Allah ya sanar da Annabi Adam sunayen ‘ya'yansa ga baki ɗaya, tun daga ɗan da Annabi Adam zai fara haifa har izuwa ɗa na ƙarshe wanda za a haifa a ƙarshen duniya, mace ko namiji, Annabi Adam ya san sunansa ko sunanta baki ɗaya. Sunan ka wane, sunan wane, gaba ɗaya Allah ya sanar da Annabi Adam. Wasu malaman suka ce a'a, Allah ya sanar da Annabi Adam sunayen abubuwa baki ɗaya. Misali, Annabi Adam ya san wannan sunanta riga, amfaninta a sa don a suturce jiki, wannan sunansa hula, amfaninsa don a sa a yi ado, wannan sunansa zobe, amfaninsa a sa a yi ado, wannan sunanta waya, amfaninta a yi browsing, a yi kira, Ai kaza, ai kaza, wannan sunanta tsintsiya, amfaninta a share waje, a tsaftace waje, wannan sunansa kaza. Annabi Adam ya san komai. To bayan Allah ya sanar da Annabi Adam, to sai Allah ya bujuro da waɗannan abubuwa baki ɗaya ga mala'iku. Allah ya ce, ku bani labarin waɗannan abubuwa da sunayensu da amfaninsu. Mala'iku suka ce, a'a ya Ubangiji, ƙalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Suka ce, tsarki ya tabbata gare ka, ai ya Ubangiji, mu ba mu san komai ba face sai abin da kai ka sanar da mu. Ya Ubangiji, ai kai mai hikima ne, kai ne masani akan komai. Me Allah ya ce? Ya Adam, gaya musu sunansu. Ai Annabi Adam sai ya tashi ya dinga faɗa kaza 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 kaza. Annabi Adam ya gaya wa mala'iku sunayen abubuwa baki ɗaya da aikace-aikacen waɗannan abubuwan, amfaninsu kenan. Sai Allah ya ce da mala'iku, ba na gaya muku ba, na san abin da ku ba ku sani ba? Allah sai ya ɗebo arwawanmu, ruhikanmu baki ɗaya mu ‘ya'yan Annabi Adam. Allah sai ya manna a tsatsan Annabi Adam. Da Allah ya manna, Allah subhanahu ta'ala sai ya ce da mala'iku, ku yi sujjada ga Annabi Adam, ku faɗi ku kai da Annabi Adam. Ai mala'iku kawai sai suka faɗi radad, suka yi sujjada. Sujjada ba irin ta ibada wacce ake wa Allah ba, a'a, sujjada ta ban girma. Ai kawai suka rankwafa. Allah ya ce mana si mala'iku su sujjada ga Annabi Adam. Ai mala'iku suka faɗi suka yi sujjada. Sai mala'a shaiɗan, mala'ika Azazil, kawai sai ya tsaya ƙerere. Allah ya ce, a Azra'il, Azazil kai kenan, shaiɗan Azazil, ya baka yi sujjada ga wanda na ƙage shi da kun fa na da hannuna na ƙudura ba, kuma na ba da umarnin a yi masa sujjada? Sai shaiɗan ya ce, tsarki ya tabbata gare ka, ai wannan ni na fi shi, saboda me? A gabanmu ka ƙage shi, kuma ka ƙage shi da taɓo, ni kuma ka ƙage ni da wuta. Sai Allah ya ce, to ai ni kuma taɓan ya fi wutar a wajena. Kuma wannan haka yake. Yanzu misali, da za ka ɗauki icen wuta yana ci, ga taɓo, ka ɗauki icen ka cusa a cikin taɓan, me zai faru? Taɓan zai kashe wutar. Saboda me? Allah ya fifita taɓan akan wutar. Magana ta ƙare. Sai Allah ya ce, to tunda kai girman kai, kai hassada ga Adam, ka je na kore ka daga rahamata baki ɗaya. Shaiɗan ya ce, na koru. Sai shaiɗan ya ce, ya Ubangiji, ina so ka jinkirta min, kada ka ɗauki raina sai ba ɗan Adam ba aljani. Allah ya ce, ka je, kana daga cikin waɗanda aka jirkintawa. Shaiɗan ya ce, na rantse da buwayarka da zatinka ya Ubangiji, tunda saboda wannan ta dalilinsa ka kore ni, ni kuma sai na halakar da shi da zuri'arsa waɗanda za ka fitar ta ƙarƙashinsa baki ɗaya. Allah ya ce ka.